Labaran barka da asuba.
Tuwalaji, gwamnonin Arewa na mayar da hankali wajen samar da jami'an sintiri don inganta tsaro a daidai lokacin da ake biyan naira tiriliyan 2 da biliyan 2 a matsayin kuɗin arewa maso yammacin Najeriya. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya maido wa iyalan Abacha filayen da 'yan Rufa'i ya ƙwace. Gwamnatin Jigawa ta gano ma'aikatan bogi guda 6,000 da ake biyan su naira biliyan 7 da miliyan 700. A ƙetare kuma, kana sabbin matakan da ta ɗauka a kan iyakokinta bayan kashedin da Trump ya mata. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran barka da asuba na yau Laraba 16 ga watan Jumada Thani shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 18 ga watan Disamba na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyatta zama domin jin cikakkun su tare da ni Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce a tsakanin watan Mayun 2023 zuwa Afrilun 2024 an samu rahotanni na aikata laifuka kimanin miliyan 26,53,000 a ƙauyukan ƙasar nan. Hukumar ta NBS a cikin rahoton ta na baya-bayan nan da sashen binciken laifuka da tsaro na hukumar ya gudanar ta bayyana cewa 'yan Najeriya sun biya kuɗi kimanin naira tiriliyan 2 da biliyan 23 a matsayin kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane a cikin shekara guda. Binciken ya nuna cewa yankin arewa maso yamma ne aka fi samun yawaitar laifuka, inda aka samu rahoton aikata laifuka guda miliyan 14,400, sai kuma yankin arewa ta tsakiya da aka samu aikata laifuka guda miliyan 8,800. A gefe guda kuma, yankin kudu maso gabas ya ba da rahoton mafi ƙarancin laifuka, inda aka aikata guda miliyan 6,018. A cikin waɗannan aka yi garkuwa da su, kashi 65 cikin 100 an tilasta musu biyan kuɗin fansa domin a sako mutanen da aka yi awon gaba da su.
To a wani labarin kuma, halin da aka tsinci kai a ciki na ci gaba da tilastawa gwamnoni da wato da dama kenan zaɓar samar da jami'an sintiri don inganta tsaro. A nan Kano ma dai gwamnatin jihar ta ce ta ɗauki jami'an sintiri guda 2,500 tare da horar da su a cibiyoyin horar da jami'an tsaro da ke Gabasawa domin inganta harkokin tsaro a jihar. A cikin watan Janairun da ya gabata ma, gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya kaddamar da jami'an sintiri guda 3,900 kenan 99 da gwamnatinsa ta samar domin tunkarar kalubalen rashin tsaro da ya addabi jihar. Shi ma kwamishinan tsaro na cikin gida na jihar Bauchi Abdulhamid Bununu ya tabbatar da samar da ƙungiyoyin 'yan banga da suka yi rijista bisa tsarin doka don yakar 'yan fashi da ta'addanci a jihar. Su kuwa jami'an sintiri na al'ummar jihar Sokoto an samar da su ne domin samar da tsaro na cikin gida tare da tallafawa jami'an tsaro, kamar yadda gwamnatin jihar Kebbi ta kafa ƙungiyar 'yan banga tare da samar musu da alawus alawus don tabbatar da tsaron jihar. A yankin arewa ta tsakiya kuwa, gwamnatin jihar Kogi ta bi sahu inda ta ɗauki nauyin jami'an sintiri guda 3,000 a faɗin ƙananan hukumomin jihar 21 domin yaƙi da 'yan fashi da sauran laifuka a cikin shekara ɗaya da ta shuɗe.
A wani cigaban kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama wasu mutane 24 da ake zargin 'yan daba ne, biyo bayan faɗin da ya barke tsakanin matasa a unguwannin Kofar Mata Ya Kasai, Zango Zage da makwabtansu. Kakakin rundunar 'yan sanda SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a daren jiya, inda ya ce 'yan sandan sun yi nasarar mai da martani cikin gaggawa akan lamarin a tsakanin ranakun 10 zuwa 12 ga watan Disamba tare da dawo da zaman lafiya a yankunan. Kiyawa ya kuma tabbatar da kwato magama kamai da kanun waɗanda ake zargin, inda ya ƙara da cewa za a gurfanar da su a gaban kotu bayan kammala bincike. Ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar CP Salman Dogo Garba ya kuma gudanar da gangamin wayar da kai 'yan jarida tare da jawo hankalin masu ruwa da tsaki a harkar tsaro da sarakunan gargajiya da ƙungiyoyin 'yan banga da kuma 'yan kasuwa, kamar yadda babban sifetin 'yan sanda na ƙasa ya ba da umarni.
To har yanzu dai muna a ta dabaci garin, inda gwamnatin jihar Kano ta ce ta kashe naira biliyan 1.6 wajen inganta mahautu a faɗin ƙananan hukumomi 20 na jihar. An gudanar da aikin ne ta hanyar hukumar bunƙasa harkokin noma ta jihar Kano tare da haɗin gwiwar Bankin Raya Musulunci da gidauniyar Bills da Melinda Gates kenan da kuma gidauniyar Qatar. Injiniya mai kula da aikin gine-gine na hukumar KSDP Zaradin Zarewa shi ne bayyana hakan ga manema labarai a ɗaya daga cikin mayankun da aka kammala aikin gina ta garin Kura da ke ƙaramar hukumar Kura. Ya ce an yanke shawarar inganta mayankun ne sakamakon rashin tsaftar nama da ake samarwa don ci a yankunan da ake amfani da su.
A jihar Kaduna kuwa, gwamnan jihar Sanata Uba Sani ya mai da wasu filaye guda biyu da ke wurare biyu daban-daban a cikin garin Kaduna ga iyalan marigayi Janar Sani Abacha bayan shekaru 2 da ƙwace su daga hannun tsohon gwamnan Nasir El Rufa'i. Filaye guda biyun da ke da lamba 9 a Papa GRA da ke Kaduna mai girman kafa 2,284, kuma an rufe shi da takardar shaidar zama ta jihar Kaduna mai lamba 30,575, sai kuma wani fili na daban mai lamba 1 Dagal Road a unguwar Rimi GRA da ke jihar Kaduna mai girman SQ 3,705. Sai dai gwamna Sani a cikin wasiƙu biyu mai kwanan wata 10 ga watan Disamba 2024 ta hannun darakta janar na hukumar kula da labarai ta Kaduna ya maido da sunayen filayen, inda ya nemi masu mallakar filayen da su biya harajin ƙasa da ke kan filayen. An aike da wasiƙun zuwa Muhammad Sani Abacha ta hannun lauyan su RO Atabo San and Company.
Gwamnatin jihar Jigawa ta ce ta gano ma'aikatan bogi 6,348 a aikin tantance ma'aikatan jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Mr. Sagir Musa shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a jiya Talata a birnin Dutse. Ya ce rahoton binciken baya-bayan nan ya tantance ma'aikatan da aka gudanar ya nuna cewa an gano ma'aikatan bogi guda 6,348, wanda ya baiwa gwamnatin damar adana sama kenan da naira miliyan 313 a duk wata. Musa ya ce majalisar zartaswar jihar ta yi nazari akan rahoton kuma ta amince da kafa cibiyar binciken ma'aikata a ofishin ma'aikatan shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar kenan. Ya ce za a samar wato a cibiyar kenan, cibiyar da za a samar kenan za a hanzarta kammala aikinta tare da tattara bayanai na ma'aikatar a wani ɓangare na ƙara inganta tsarin biyan albashi a tsarin kula da ma'aikatan jihar.
A nan kuma, babbar kotun jihar Bayelsa ta samu babban mataimaki na musamman kan ayyuka ga gwamna Douye Diri, Mr. Prudence Ogorogoro, da aikata laifin cin zarafi. An kama Ogorogoro ne a ranar 20 ga watan Fabrairun 2024 bisa zargin cin zarafin wani Uban Efyang Ubek a Agudama Epe. Da yake yanke hukunci a ranar Talata, mai shari'a Ia Orukari ya yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 3 a gidan yari tare da zaɓin biyan taron naira 250,000 bisa laifin farko, sai kuma ɗaurin shekara 3 a gidan yari tare da zaɓin taron naira 250,000. Da yake yanke hukunci kan ƙarar da aka shigar da Ogorogoro, alƙali ya bayyana cewa nuna nadama ga wanda ake tuhuma ya yi ta taɓa zuciyarsa.
A fannin siyasa kuwa, jam'iyyar PDP reshen Edo ta yi Allah wadai da dakatarwar da shugabannin ƙananan hukumomi 18 na jihar Edo da majalisar ta yi. A wata sanarwa da Dr. Anthony Azigbemi, shugaban jam'iyyar PDP na jihar, ya fitar ranar Talatar da ta gabata a birnin Benin, ya bayyana matakin a matsayin wanda ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasa. Azigbemi ya yi kirarin cewa dakatarwar da aka yi ta saba wa hukuncin kotun ƙoli wanda ya tabbatar da 'yancin gashin kai ga ƙananan hukumomi kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya tabbatar. Ya kuma yi kira ga shugaban kenan da ya yi duk mai yiwuwa, musamman ministan shari'a da babban antori na ƙasa, da shiga tsakani, inda ya bayyana cewa ayyukan da gwamnatin jihar ta yi ya ƙunshi saba wa kundin tsarin mulki da kuma babbar barazana ga tsaro.
Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya yi bikin ƙaddamar da aikin gina filin jirgin sama na Abia a jiya Talata. A jawabin da ya gabatar a garin Ubahan Sulu da ke ƙaramar hukumar Isiala Ngwa ta Arewa, Keyamo ya ce an samar da aikin daga martabar filin jirgin sama zuwa filin saukar jiragen sama na ƙasa da ƙasa. Ya bayyana filin jirgin a matsayin wani shiri na shugaban ƙasa, domin shugaba Bola Tinubu ya bayar da umarnin cewa kada wani yanki na ƙasar nan, musamman ma yankin kudu maso gabas, a bar shi a baya a harkar sufurin jiragen sama. Keyamo ya bayyana cewa shugaban ƙasar ya buƙaci da a sanya jihar Abia, musamman ma filin sauka da tashin jirage, a kasafin kuɗin 2024 saboda ƙaunarsa ga jihar da ma gwamnanta.
Zababben shugaban ƙasar Ghana John Mahama ya ziyarci shugaba Bola Tinubu a fadarsa da ke Villa Abuja. Ziyarar ta Mahama ta zo ne makonni kaɗan bayan ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Ghana, wanda ya bashi damar komawa kan karagar mulki shekaru 8 bayan jagorantar ƙasar da ke yammacin Afirka da ya yi. Mataimaki na musamman ga shugaba Tinubu kan kafafen sada zumunta Olusegun Dada ya ce sabon zababben shugaban Ghana ya ziyarci takwaransa na Najeriya a ranar Litinin, sai dai bai yi ƙarin bayani akan makasudin ziyarar ba. Kimanin kwanaki 10 da suka gabata, Tinubu ya aike da saƙon taya murna ga Mahama bayan nasarar da ya samu a zaɓen ƙasar.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Sallami. Sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafin na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labarin da ya fi ɗaukar hankalinsa ta shafukan na Facebook da kuma WhatsApp. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Ƙasar Canada ta yi alƙawarin aiwatar da wasu sabbin matakan tsaro akan iyakarta da Amurka da suka haɗa da ƙarfafa sa ido da kuma rundunar haɗin gwiwa domin daƙile aikata laifuka bakin haure. Alƙawarin ya biyo bayan barazanar da shugaban ƙasar Amurka mai jiran gado Donald Trump ya yi na sanya harajin kashi 25 cikin 100 kan kayayyakin Canada idan ƙasar bata tabbatar da tsaro kan iyakokinta da ke fuskantar kwararar bakin haure da safara haramtattun ƙwayoyi ba. To sai dai masanan tattalin arziki sun ce irin wannan harajin na iya kawo cikas ga tattalin arzikin ƙasar Canada. Da yake sanar da shirin, ministan kuɗi da harkokin gwamnati na ƙasar Canada ya ce gwamnatin za ta ware dala miliyan 900 ga shirin domin tabbatar da tsaron da ake buƙata akan iyakokinta.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To alamu na nuni da cewa kamfanin Google, Netflix, Facebook da sauran kamfanonin ƙasashen waje da ke aiki a Najeriya sun biya naira tiriliyan 3 da biliyan 85 a matsayin haraji ga gwamnatin tarayya a cikin watanni 9 na farkon shekarar bana. Adadin ya nuna ƙarin kashi 68.12 kenan cikin 100 daga naira tiriliyan 2 da biliyan 29 da aka karɓa a shekarar 2023 da ta gabata. Adadin ya hada da abin da aka biya a matsayin harajin kuɗi da kamfanoni da ƙarin haraji bisa ga bayanan da aka samu daga ofishin ƙididdiga na ƙasar a ranar Talata. Rahoton ya nuna cewa adadin ya ƙaru da kashi 26.21 cikin 100 daga naira tiriliyan 1 da biliyan 3 da aka tara a watanni ukun farko zuwa naira tiriliyan 1 da biliyan 30.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Brazil Vinicius Junior ya lashe kyautar dan wasa mafi ƙwazo na hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA na shekarar 2024. Dan wasan mai shekara 24 da kungiyarsa suka kaurace bikin bayar da kyautar Ballon d'Or da aka yi a baya-bayan nan sakamakon yadda takwaransa Rodri na Manchester City ya lashe kyautar a birnin Doha na ƙasar Qatar. Vinicius ya taka muhimmiyar rawa a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai da na gasar La Liga ta shekarar 2023 zuwa 2024, inda ya zira kwallaye 24 sannan ya taimaka aka jefa kwallaye guda 11. A gefe guda kuma, 'yar wasan tsakiya ta Barcelona Aitana Bonmati ta zama gwarzuwar 'yar wasan ƙwallon kafa ɓangaren mata ta FIFA a bana, ta kuma lashe wannan kyauta a karo na biyu cikin shekaru 2 a jere.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta yau 18 ga Disambar 1917 aka haifi Kenneth Dike, masanin tarihi kuma shugaba na farko a jami'ar Badin. Ya rasu a ranar 26 ga watan Oktobar 1983, yana da shekaru 65 a duniya. A makamanciyar ranar ce ta 18 ga watan Disambar 2020 mayaƙan Boko Haram suka kashe mutum biyar tare da yin awon gaba da matafiya 35 a wani harin da suka kai kan babbar hanyar Kwanduga da ke can jihar Borno. To mai sauraro, da haka ne muka kawo ƙarshen labaran Barka da Asuba na wannan sasubahi, sai dai kafin mu sallama ga Binta da bitar kanun su.
Tun da farko an ji cewar gwamnonin Arewa na mai da hankali wajen samar da jami'an sintiri domin inganta tsaro a daidai lokacin da aka biya naira tiriliyan 2 da biliyan 2 a matsayin kuɗin fansa a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya maido da iyalan Abacha filayen da 'yan Rufa'i ya ƙwace. Gwamnatin jihar Jigawa ta gano ma'aikatan bogi guda 6,000 da ake biyan su naira biliyan 7 da miliyan 700. Daga ƙetare kwa, ƙasar Canada ta sanar da sabbin matakan da ta ɗauka akan iyakokinta bayan kashedin da Trump ya yi mata.
Ziga ce an ce da kare ɗan halak. Ziga ce an ce da kare ɗan halak, kar maganar kenan wannan rana ta Laraba. A madadin Kolawole Omoni, jami'in da ya tsara labaran tsaf kamar yadda aka ji, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.